Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu dawar haka da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran da muke tafa da su. Matuƙa manyan motocin dakon kaya a Najeriya sun rufe babbar hanyar da ke haɗa ƙasar da wasu ƙasashen Afirka. Za mu ji dalili. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Gini ta gaggauta shawo matsalar cin zarafin wato manema labarai. Sannan Iran ta rataye wasu mutane bisa zargin su da laifin yi mata leƙen asiri. To kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. An shiga takun saƙa tsakanin jami'an soji da kuma ƙungiyar direbobin motoci reshen jihar Borno a Najeriya. Lamarin da tuni ya kai ga rufe manyan hanyoyin da ke haɗa ƙasar da sauran ƙasashe makota da suka haɗar da Chadi, Kamaru da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Rikicin ya samo asali ne bayan da wani jami'in soja ya yi wa wani direban babbar mota duka har lahira saboda ya ƙi bayar da kuɗi a wani shingen binciken da ke yankin Dikwa. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Direban wadda ke jan motan da ke ɗauke da kayan jin kai wadda zai kai N'Djamena fadar ƙasar Chadi ya gamu da ajalinsa ne bayan dukan da soja ya yi masa saboda ya ƙi ya bashi kuɗi da direbobi suka saba bayarwa kafin su wuce. Hallaka wannan direba ya tada jijiyoyin wuya tsakanin ƙungiyar direbobi da kuma ɓangaren gwamnatin jihar Borno, wacce ta ce ba za ta lamunci irin wannan aiki na keta hakkin bani Adama ba. Alhaji Ahmadu Musa shine babban sakataren ƙungiyar direbobi ta NURTW reshen jihar Borno.
Memban mu ne ya ɗau kayan UN zai kai N'Djamena, Chad, sojoji suka tare shi a Dikwa, suka nemi kuɗi a gurin shi, ya ce shi bai da kuɗi sai dai fefan da sojoji suka ba shi na clearance a tiyata. Suka ce takarda za su ci, suka bubbuge shi har suka kashe shi zuwa lahira.
Tuni dai gwamnatin jihar Borno wadda ta yi Allah wadai da wannan kisan da soja ya yi wa direba ta nemi a gaggauta gurfanar da sojan da ake zargi da kisan domin ya fuskanci hukunci a gaban kuliya. Dr. Bukar Tijjani shine sakataren gwamnatin jihar Borno wadda ya magana a madadin gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum.
Ɗaya daga cikin jami'an tsaro suka ce su ba za su bar shi ya wuce ba, dole sai ya ba su wani abu. Gamai da wannan kuma har ya kai ga har mutuwar shi. Wannan abu ne wanda gwamnatin jihar Borno da mutanenmu na Borno gaba ɗaya ba mu yadda ba, kuma ba ma goyon bayan irin wannan.
Yanzu haka dai rundunar soja ta ce ta kama sojan da ake zargi da wannan aika-aika kuma ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Gwamnatin jihar Borno ta rage ƙungiyar direbobi da ta mayar da wukarta kuma ta ba da umarni 'ya'yanta su koma bakin aiki kuma a buɗe hanyar saboda a ci gaba da sufuri kamar yadda aka saba, kuma ƙungiyar ta amince. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya koka a game da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar. Kuɗi ke jawabi a wajen taron kwamitin zartaswa na jam'iyyar APC, Tinubu ya ce dole ne gwamnati ta samar da ƙarin makarantu da rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. A cewar Tinubu, ya zama wajibi dimokuraɗiyya ta zama tsanin da yara za su taka wajen samun ilimi tun a mataki na farko. Don haka gwamnati ba ta da wani zaɓi illa taimaka musu. Ya ce nan gaba kaɗan yaran za su iya zamewa Najeriya ƙalubale matuƙar ba su kasance a makaranta ba. Don haka babu wani zaɓi illa a samar musu da mafita. Har yanzu a Najeriya, 'yan bindiga sun ba da wata sanarwar gargaɗin kai hare-hare a wasu sassa na jihar Plateau bayan harin da suka kai a cikin wannan mako, a yayin da su kuma na Zamfara da suka yi garkuwa da ɗaliban jami'a suka bayar da wa'adin kwanaki 7 a kansu. Shin wannan na nufin cewa 'yan ta'adda sun sami gindin zama a Najeriya kenan ta yadda za su riƙa aiwatar da abin da suke buƙata? Wannan ita ce tambayar da muka miƙa wa squadron leader mai ritaya Aminu Bala Sokoto, ga kuma abin da yake cewa.
To, na ɗaya, na farko dai abin bakin ciki ne a ce abin da faru a ita rayuwa ta kowa an ka ce an rasa ta, balle ɗan ƙasa, ɗan gida, ɗan mutane mu, har dai mu mutanen arewa akwai bakin ciki ƙwarai da gaske. Amma hakikanin gaskiya zan ga laihin su jami'an tsaro da su ainihin mutanen garin da an kai wannan abu da ita kanta gwamnati akan abubuwa da aka ɗauka abubuwa ɗin nan ba a bashi muhimmanci. Domin duk inda an ka zo aka ce ai an ce za a yi, to kada a ɗauki abin.
Nan cewa wai cewa an faɗa ne kawai. To kaga yanzu ba da sumurcin, kaga sun ga wancan sun yi kuma sun yi nasara. Saboda haka me zai hana da a ce sun zo sun koma ba da irin wannan abu? Ya danganta da gwamnati da ta tsaye, sannan jami'an tsaro su ma su yi abin, su ma suna kafafen za su samu hanyoyin da za su abin gan waɗannan mutane, sannan da su mutanen gari. Abin da an matsalar mu a komi sai mu ɗauko kawo kabilanci ko addini ko wani abu, shi an matsalar. Idan ana ɗaukar duk ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, a ba shi dama da an ka ba kowa, a ga cewa an samu zaman lahiya a wuri, to Allah da waɗannan abubuwa za su rage.
Squadron Leader mai ritaya Aminu Bala Sokoto. Biyo bayan rahotannin da ke nuna yadda Faransa ke ci gaba da rasa tasiri a ƙasashen yankin Sahel. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya sanar da shirin samar da sabbin dabarun maido da martabarta a ƙasashen Sahel ɗin. Sai dai kuma tuni masana siyasa da halayyar ɗan adam da ke nahiyar Afirka suka fara nuna shakku kan yiwuwar samun nasara a sabon shirin na Faransa, inda suke ganin tamkar dai lokaci ne yayi da ƙasashen yankin Sahel ɗin suka farka daga nan nauyin baccin da suke yi. Faransa ta fara rasa tasirinta ne tun bayan da ƙasashen da ta raina suka fara kubcewa daga hannunta ta hanyar juyin mulkin da sojoji suka yi, yayin da sojojin ke biyo bayan hakan da korarta da duk wani abin da ya shafe ta daga ƙasashen su. Al'ummar jamhuriyar Nijar na ci gaba da kokawa game da tsadar rayuwar da suke fuskanta, musamman a ɓangaren kayan abinci, wanda hakan ya biyo baya sakamakon juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi. Malam Saddi Baramaka, wani magidanci a ƙasar, ya ce dole ne suka koma awo sanadiyar tsadar rayuwar da suke fuskanta.
Dole ne a yi awo yaro. Abincin yanzu ba kamar sa'an nan ba ne. Sa'an nan ana samun abinci, mutane ba su yawa ba. Yanzu kuma iyali sun yawa. Yanzu kuma an shiga cikin tsadar rayuwa. Sa'an nan lokacin nan ana samun tiyama a saye ta $20, $30. Yanzu a tiya har 140 tun da kakan nan, sai dai Allah ya mana magani. Dai karkara ana samun 120, kasuwa ko har 140. To kenan ka san ko matsala ai ta taho tun yanzu, ba a yi nisa ba. Tun da sa'an nan ma akwai gonakai, yanzu ko gonakai wasu ma an sai da an yi ma yara armi, wasu kuma an jingina saboda rashin abinci. Mai gona biyu yanzu ya koma da guda, ƙarshen ta wani ma bai da sai ya aro, ƙarshen ta wani ma bai da ta aron ma sai ya ce har wani gari tukuna ya samu aro ya noma ya dawo. Sai an yi awo, masu awon ma sun yi yawa.
To don gaba kaɗan muna tafi da cikakken rahoto kan halin da al'ummar Nijar ɗin ke fuskanta, musamman a ɓangaren tsadar rayuwa. Gwamnatin Rasha ta ayyana jakadanta na Kwadebuwa Alexei Saltikov a matsayin wanda zai ci gaba da tafiyar da sabon ofishin da ta buɗe a Burkina Faso bayan shekaru 31 da rufe shi. Wannan na zuwa ne bayan da ƙasashen biyu suka maido da alaƙa a tsakanin su biyu bayan juyin mulkin da ya gurɓata alaƙa tsakanin Faransa da Burkina Faso. Bayanai sun ce tuni sabon jakadan ya isa birnin Wagadugu don kama aiki bayan ƙwarya-ƙwaryar bikin buɗe sabon ofishin, kuma zai ci gaba da aiki a nan har zuwa lokacin da za a naɗa sabon jakada, sannan ya koma ofishinsa na Abidjan. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa yayin bikin buɗe ofishin, Firaministan Burkina Faso ya yi fatan wannan sabuwar alaƙa za ta samar da ci gaba ga dukkanin ƙasashen biyu. To yanzu kuma sai Chadi, inda kotun kolin ƙasar ta amince da sakamakon zaɓen raba gardamar da ya nuna cewar mafi rinjayen al'ummar Chadi sun amince da daftarin sabon kundin tsarin mulki da gwamnatin sojin ƙasar ta gabatar. Matakin da zai share fagen shirya zaɓe don miƙa mulki ga farar hula. Nura Ado Suleiman na ɗauki da ci gaban rahoton.
Ƙididdigar hukumar zaɓen Chadi ta nuna cewar kashi 62.8 na waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a ne suka yi zaɓen na raba gardama. Daga cikinsu kuma kashi 85.9 suka goyi bayan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da gwamnatin sojin Muhammad Idris Deby ta gabatar, yayin da kaso 14.10 suka hau kujerar naƙi. Tuni dai gamayyar jam'iyyun adawa a Chadin ta yi watsi da sakamakon zaɓen, wanda ta ce an saba ka'idoji da dama yayin gudanarsa, don haka akwai buƙatar soke shi a kuma sake sabo, buƙatar da kotun kolin ƙasar ta yi watsi da ita. Masu sukar sabon kundin tsarin mulkin dai sun ce san ba shi da bambanci da tsohon kundin da ya baiwa shugaban ƙasa ƙarfin iko fiye da kima. Zalika suna zargin za a yi amfani da shi ne kawai wajen baiwa shugaban mulkin soji mai ci Muhammad Idris Deby damar ci gaba da zama a kan karagar mulki bayan rikidewa zuwa farar hula a zaɓen da ke tafe a ƙarshen shekara ta 2014 da muke tunkara.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta a game da ƙaruwar murƙushewar da ake yi wa kafafen yada labarai a Gini. Tana mai kira ga gwamnatin sojin ƙasar da ta sauya taku nan take. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Tun a cikin watan Mayun da ya gabata, murƙushewar da ake yi wa kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu ta ƙaru tare da katse hanyoyin sadarwar gidajen rediyo masu zaman kansu har ma da shafukan labarai na intanet, baya ga tsare 'yan jarida da ake yi a ƙasar ta Gini. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana cewa an ci mutuncin 'yan jarida da razana su da kuma tsare su, yayin da aka ƙwace kayayyakin aikinsu da aka farfasa, kazalika an katse hanyoyin sadarwar kafafen yaɗa labarai. Jami'in ya ƙara da cewa an kuma toshe hanyoyin sadarwar dandalin sada zumunta da dama. Jami'in ya ce ya zama wajibi ga mahukuntan na Gini da su gaggauta kawo ƙarshen wannan cin zarafi tare da dawo da 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma baiwa jama'a damar bayyana ra'ayoyinsu. Gini dai na ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da aka bari a baya ta fuskar samun ci gaba a duniya, duk da arzikin da take da shi na albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Tun a cikin watan Satumban 2021 sojoji ke jan ragamar ƙasar bayan sun yi juyin mulki.
Shugaban ƙasar Burundi Evariste Ndayishimiye ya shiga cikin sahun shugabannin Afirka da suka yi fatali da ta'adar auren jinsi a ƙasashen su. Shugaba Evariste ya ce babban hukuncin da ya kamaci waɗanda suke aikata wannan ta'ada shine a jefe su. Kuma tuni waɗannan kalamai nasa suka fara tayar da tarzoma da kuma cece kuce, musamman daga ƙungiyoyin da ke rajin kare hakkin masu auren jinsi. Ko da yake tattaunawa da manema labarai, shugaba Ndayishimiye, mabiyin ɗariƙar Katolika, ya ce Burundi ba ta buƙatar tallafin ƙasashen yammacin duniya matuƙar sai ta amince da 'yancin masu auren jinsi. Wannan dai ba shine karan farko da wasu ƙasashe masu tasowa a duniya ke zargin ƙasashen Turawa da amfani da ba su taimako wajen tilasta masu rungumar auren jinsi ba. Bisa dokokin Burundi ne, wato auren jinsi ko kuma duk wata tarayya ta jinsi ɗaya haramun ne da ke janyo ɗaurin shekaru 2 ga masu aikata wannan laifi. Wani harin jirgi mara matuƙi a yankin Amhara na ƙasar Habasha ya halaka mutane takwas nan take, yayin da fiye da 50 suka jikkata, kamar yadda shaidun gani da ido suka tabbatarwa manema labarai. Jim kaɗan bayan faruwar harin ne kuma aka fara ɗora alhakinsa kan gwamnatin ƙasar. To sai dai tuni kakakin gwamnatin ƙasar Legesse Tulu ya musanta a hannun gwamnati a kai, yana mai kwatanta shi da zallar ƙarya. Wannan na zuwa ne ƙasa da wata 6 bayan da gwamnati ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da mayaƙan yankin da ake yi wa wato da ke yi wa kansu take da Ola masu iƙirarin ƙwatar 'yanci. Ƙarfe 5:12. Lokaci ne na labarun wasanni, ga Shamsiya Haruna ta shigo.
To, na gaishe da Rukayya Kabar.
Barka da shigowa.
Rukayya, wata sarƙaƙiya ce da ke tattare da saman teburin Firimiyar Ingila a bana, wanda kasancewar maki 6 ne kacal matsayin tazara tsakanin ƙungiyoyi biyar waɗanda dukkaninsu ke fafatakar ganin sun lashe kofin ita wannan ƙasa. Tarihi dai na ƙoƙarin maimaita kansa game da irin artabin da ƙungiyoyin na Firimiya suka yi a kakar wasa ta 1992 zuwa da kuma ta 1996, inda irin wannan lokacin ne ƙarshen Disamba akan samu makamanciyar wannan tazara tsakanin ƙungiyoyi biyar na saman teburin gasar Firimiya kenan. To, yanayin tseren ƙungiyoyi biyar na nuna cewa komai fa ka iya faruwa, kuma kowace a cikin su ka iya lashe kofi. Tseren da sau biyu kaɗai aka taɓa ganin irinsa a tarihin gasar kafin sake ganin faruwarsa a bana kenan. Tun farko dai Tottenham ta fara samun damar ɗarewa saman teburin ƙarƙashin sabon manajanta Ange Postecoglou, amma kuma Manchester City ta yi ƙasa da ita cikin watan Nuwamba. Har aka fara tunanin kai tsaye ƙungiyar wadda ke riƙe da kambu za ta sake lashe kofin, sai dai kuma ita ma ta rikito bayan rashin nasara a wasanni biyar cikin guda shida da ta doka.
Kwarai da gaske.
To, bayan nasarar Arsenal na karɓe jagorancin teburin ne kuma Liverpool ta zo daga bisani tare da shiga gabanta, inda masu sharhi suka fara hasashen yiwuwar Arsenal ta koma matsayinta bayan karawarta ta jiya, amma kuma labari ya sha bamban.
Kwarai da gaske.
Kin san wasanta na jiya an tashi da ci biyu babu ko ɗaya.
Ai wai an ce bori ya kashe bo.
To, bisa al'ada dai akan yi hasashen ƙungiyar da za ta lashe kofin na Firimiya ne a makon ƙarshe na kowace shekara. Kuma zuwan farkon Janairu, wato daga farkon Janairu ake fara wannan hasashen. To sai dai a wannan karan masu sharhi na ganin fa Komai na iya faruwa, domin sai ki ga yau wannan ƙungiya ta hau, gobe wata ta zo Ta ɗare bayanta.
kuma a rikito da ita ba.
To anan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta rasa damar ta zuwa saman teburin Premier bayan shan duka a hannun West Ham United, wato wasan da muka yi magana a jiya kenan, da ci 2-0. Kuma duk da yadda 'yan wasan Arsenal suka yi iyakar ƙoƙarin su wajen ganin sun farke ƙwallayen, ciki har da wani kwakwaran farmaki da Bukayo Saka ya kai. To amma har aka tashi a wannan wasa ai.
da aka yi musu ta gaske ce
Ba na kaɗan ba, kuma kin san Arsenal tana da abokan hamayya Ta ko ina, dan ko a shafukan sada zumunta za ki ga yadda aka riƙa caccakar 'yan wato magoya bayan Arsenal.
ta ko ina.
To tun a minti na 13 gabanin tafiya hutun rabin lokaci, West Ham ta zara ƙwallo guda ta hannun Soucek da taimakon Bowen kenan, yayin da ta ƙara ƙwallo ta biyu bayan dawa daga hutun rabin lokaci a minti na 55 kenan. In banda ɓarar da penaltin da Benrahma ya yi a ƙarin lokacin da aka yi a yayin karawar ta jine, da tuni za a ce an lallasa.
To an gaishe ki.
Godiya nake, Rukayya.
To yanzu kuma sai Zainab Ibrahim wadda za ta zo mana da sharhin jaridu.
To madalla, barka da ƙoƙari. Sharhin jaridun na yau zai soma da jaridar Premium Times da ake wallafawa a Najeriya. Ta yi sharhi game da yadda al'ummar Najeriya suka fara haƙura da yin amfani da tsarin hada-hadar kuɗi ta intanet saboda yawan damfara da zararwa mutane kuɗaɗe a asusunsu babu gairi babu dalili. A cewar daraktan hukumar sadarwa ta ƙasar, Bashir Alhassan, a shekarar nan kawai hukumar ta samu ƙararraki sama da 248 na matsalar damfara. Premium Times ta kuma ce kwamitin da ke yaƙi da ayyukan damfara ta intanet ya ce a cikin watan Yunin shekarar nan kawai an yi hasarar kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 9 da miliyan 500 daga masu damfara. To da wannan sai jaridar Punch duk dai a Najeriya ta rawaito 'yan bindigan da suka kai hare-hare a ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 195, sun sake yin barazanar kai wasu sabbin hare-hare cikin saƙon wasiƙar da suka aika wa mazauna unguwar Pushit da ke ƙaramar hukumar Mangu a jihar. Jaridar Punch ta ce jami'in hulɗa da jama'a na jihar Filato, Alabu Alfred, ya ce rundunar 'yan sandan ta samu labarin barazanar da 'yan bindigan suka aika, amma ta tabbatar da gudanar da shirin kota kwana domin daƙile duk abin da ka iya biyo baya. To da wannan sai Liberia da jaridar Observer ta ruwaito labarin da ke cewa an gudanar da jana'izar bai ɗaya na mutane 40 da rayukansu ya salwanta a gobarar da ta tashi bayan fashewar wata tankar dakon gas a yankin Totota da ke arewacin ƙasar. Jaridar Observer ta ce ƙungiyar agaji da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiyar ƙasar ta Liberia suka shirya jana'izar mamatan da iftila'in ya ritsa da su. To da wannan zamu leƙa Ivory Coast da jaridar Fraternité Martin ta rawaito cewa ƙasar za ta fara fitar da lita miliyan 50 na iskar gas kowane wata zuwa ƙasar Gini, biyu bayan fashewa da gobarar da ta auku a babbar ma'adanan man fetur na ƙasar da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 24 tare da jikkata wasu 454. To da jaridar Mirror da ake wallafawa a Birtaniya za mu karkare sharhin jaridun na yau. Ta rawaito cewa sama da gidaje 100 ne suka lalace sakamakon ƙaƙƙarfar guguwar tornado da ta afkawa mazauna garin Style Bridge. A cewar jaridar, guguwar da ta yi gudu da ƙarfin maki tsakanin 137 zuwa 160 ita ce irinta ta farko cikin shekaru 17 da Birtaniya ta taɓa gani. Jaridar Mirror da ta wallafa wasu daga cikin ta'adin da guguwar ta haifar, ta kuma rawaito cewa hotunan bidiyo sun nuna yadda guguwar ta yi ta kwashe rumbunan gidaje da yadda kayayyaki iri-iri suka yi ta yawo a iska. To abin da ya sawaka kenan, godiya nake.
To madalla, an gaishe da Zainab Ibrahim. Yanzu kuma labaran namu za su dora. A daidai wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa da kuma taɓarɓarewar sauran lamura na tattalin arziki, ciki har da noma da kiwo. Mafi yawan iyalai a jamhuriyar Nijar sun dogara ne da 'yan kuɗaɗen da 'ya'yansu matasa da ke zuwa cirani suke aikowa. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayanin yadda rayuwa take kasancewa a jamhuriyar Nijar.
Garin Baramaka da ke da tazarar kilomita 15 da garin Maradi, daidai ƙofar gidan Malam Saddi, wanda yake kokawa kan matsalar tsadar abinci da yadda manoma suka gaza samun amfanin gona yadda suka buƙata.
Dole ne a yi awo yaro.
Abincin yanzu ba kamar sa'an nan ba ne. Sa'an nan ana samun abinci, mutane ba su yi yawa ba. Yanzu kuma iyali sun yawa. Yanzu kuma an shiga cikin tsadar rayuwa. Sa'an nan lokacin nan ana samun tiya ma a saye ta dala 20, dala 30. Yanzu a tiya har 140 tun da kakan nan, sai dai Allah ya mana magani. Dai karkara ana samun 120, kasuwa ko har 140. To kenan ka san ko matsala ai ta taho tun yanzu, ba a yi nisa ba. Mai gona biyu yanzu ya koma da guda, ƙarshen ta wani ma bai da sai ya aro, ƙarshen ta wani ma bai da ta aron ma sai ya ce har wani gari tukuna ya samu aro ya noma ya dawo. Sai an yi awo, masu awon ma sun yi yawa.
Isa Alhassan na gaban matarsa Mero da ke masa dakan fura yayin da suke cike da farin ciki sakamakon aikin kuɗi da ɗansa ya aiko masa daga Libya domin sayan kayan abinci.
Wani ta Mali, wani ta Libi, wani ta Jado, wani ta nan Yamai. Yaran da ka tasu da turo mai kuɗin da muka sayan mu muna na yi. A sai da abincin ba a ba kannar su. A yara alhamdulillah, Allah saka mu da su da alheri. Gaskiya yara suna tallafa mana. Tun da yanzu yawanci saboda Allah ba da damuna ba ko da ranin ga noman ranin ga zama ranin, gaskiya da yawanci yaran nan yaro in ya samu sa'a haɗari na ya bado. Kuma an kwambi ko ta guda kuma ya samu kuma sai ya bado ko da.
Kukan dabbobin Kabiru Abubakar kenan wanda ya dawo kwanaki 6 da suka wuce daga ƙasar Mali tonon zinariya, inda ya ce ba don kula da iyali ba, da ya tara abin duniya.
Na yi wata 11 cikin daji. Eh, gaskiya ba laihi an samu ya gwalgwado. Don muna samu in dai harka ce ta ci da gida, to da an samu kuɗin nan ga gida ne suke yi. To amma inda a ce ba a irin wancan awon, ba a sayan abinci, to kenan ka gani ila dole ne mutum ya tara ya sai wata dukiya. To ya zamanto ga uwaye, ga ƙannai, ga magajin ne ya samu, ila dole dai sai an tallafa mu kowa dai. A samu dai mu ga yadda muka fitar daga cikin lokacin dai. Lallai in Allah ya ba mutum sa'i yana samun maƙudan kuɗaɗe.
Masana zamantakewa irin su Isufu Sha'aibu na cewa kuɗaɗen da 'yanci rani ke aikowa na taimakawa wajen yakar talauci.
Wannan buɗa da iyalansu da mazajen su ke tahiya kamar tana zaman rumbunsu ne na biyu. Kenan rumbunsu na farin noma ne. Kenan in sun samu abin da suka samu ga noman, lalle sun san da su kan kansu abin da suke samu ga noman ba ya isa su. To kenan abin da masu gidajensu da ke tahiya diga suke aikowa shine ke zaman cikamaki ga samun wadatar abinci a cikin iyalansu. Yana taimakawa sosai ga bunƙasa lahiyar iyalansu, ga bunƙasa rayuwar iyalansu, ga kuma yaƙi da talauci a cikin gidajensu.
Duk da irin matsaloli na kora ko cin zarafi a wasu ƙasashen da ma jami'an tsaron kan hanya da kuma rashin tsaro a wasu yankunan, ana iya cewa dai cirani wata hanya ce da ke rage kaifin faduwar damunan da ake fuskanta a wasu yankunan, musamman a Maraɗi, inda sauyin yanayi kansa ke taka rawa wajen raguwar albarkar amfanin gonar da ake samu. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
Watanni 5 bayan ɗaukar matakin dakatar da 'yan kasuwar Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin ta yi na hana su amfani da tashar jiragen ruwan Kwatano, a ƙarshe dai ta janye wancan mataki da ta ɗauka. Shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwan ƙasar Bart Van Eno ya ce an ɗauki matakin ne saboda inganta yanayin ayyuka a tashar jiragen ruwan ta Kwatano. To sai dai azantawarsa da Kamis Sale Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke shiga da kuma fitar da kayayyaki a Jamhuriyar Nijar, ya ce Benin ta makara wajen ɗaukar wannan mataki da ta yi.
Bayan share watanni 5 da aka yi da rufe iyakokin Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, a yanzu Benin ta amince 'yan kasuwan Jamhuriyar Nijar su ci gaba da amfani da tashoshin jiragen ruwanta wajen saukewa da ɗaukan kayayyakinsu daga wannan tasha. Ya kuka ji da wannan mataki?
Wato wannan ta baya shine Bahaushe ke ce ma ta baya ga wasa. Ɗaukan wannan kudirin na cewa mu bar kawo kayanmu ta ƙasarsu daman baya da wata ma'ana, kuma bale ma ɗage wannan kudirin da suka ɗauka da kansu. Saboda na ɗaya, haɗakar ƙasar duniya gaba ɗaya wadda ake ce ma ONU ta yarda da cewa waɗannan sojoji masu mulki a Nijar don mulkin su ya halitta. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, sai da yawo da kanta ta yarda da wannan mulkin, har ma ta naɗa mashawarta shugabanni guda uku da za su zo cikin sabon shekara, za a zo a haɗu a fara tattaunawa a ga yadda za a yi a ɗauke musu waɗannan takunkuman da aka ɗora musu. Na uku, ina jin kana da labarin shekaran jiya ministan ƙasashen waje namu na Nijar ya aika takarda ga ƙasashen duniya da cewa duk wani taimako da ake so a kama Nijar, hanya ɗaya muka ba da a Nijar, ita ce a sabke kayan ta Lome A biyo da su ta Burkina Faso su shigo Nijar. In ba wannan hanya suka bi ba, ban ma son kayan. Kuma in muka koma baya, ƙasar Kotonu ta yi rigima ne, ta ɗauki abin da ya ƙarfin kanta ne. Daman kuɗin shigar su kashi 70 ko 80 daga cikin 100 yakan zo musu ne ta hanyar port ɗinsu. Kuma mu ne muka yi mu'amala da su ta wannan hanya. Muna kawo musu kashi 70 zuwa kashi 80 na kuɗin shigar su ta wannan hanya. Kaga suka zo suka dantsa wannan hanya.
To yanzu ko da an buɗe wannan tashar jiragen ruwa, ganin cewa akwai iyakokin ƙasashen da ya kamata a bi ta cikinsu kafin isa jamhuriyar Nijar, iyakokinsu na rufe. Shin kana ganin wannan abu mai yiwuwa ne?
Eh, wannan abu zai yiwu insha Allah, ai tunda ana nan ana yi shi, alhamdulillah. Mota 1000 take shigowa ƙasar nan, mota 500 suke shigowa lokaci ɗaya a ƙasar nan. In Kwatano tana so mu shirya, sai ta buɗe iyakar ta tsakaninta da mu, kamar yadda Lome ta bada dama ake shigo da kayan mu ta Lome, a biyo da su ta Burkina Faso, a shigo da su Niger. Kuma shi ma sai mun zamna mun yi ka'ida, kayan da suka lalace ya za a yi da su, da dakon da motocinmu da kayan mu suka yi akan boda, ya za a yi da wannan tukun.
To idan ku 'yan kasuwa kuka amince da hakan, yaya hakan zai shafi tsadar sufuri da kuma kayan masarufin da za su isa jamhuriyar Nijar?
Wato daman matsalar da muke samu ta hanyar Lome ita ce Burkina Faso, nan ne suke tsananta mana. Tunda Allah ya sa yanzu shawarar mu ta zama ɗaya, ta gani kenan sauƙi ya samu daga nan wurin. In Allah ya yarda, abin da muka rasa ta hanyar Kotonu za mu cike shi ta hanyar Burkina Faso insha Allah. Kuma kaka manta, Najeriya ta yi hanyar jirgin ƙasa tun daga Kano har zuwa Maradi. Tunda wannan abun ai ba zai dawo ba ne, wannan matsalar za a ciwo kanta. Da an ciwo kanta za mu caccanza wuraren da za mu riƙa shigo da kayan mu. Ga Algeria nan dama muna kawowa, ga Morocco ita ma ta ce nan gaba ta ba da dama mu je mu kawo kayayyakin mu ta gaɓar ruwansu. Kaga wa ya rasa? Patrice Talon shi ya rasa.
Alhaji Yakubu Dan Maradi, muna godiya.
Masha Allah, to ni ma ina muku godiya.
To tattaunawar Kamis Sale kenan da Alhaji Yakuba da Maraɗi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke shiga da kuma fitar da kayayyaki a jamhuriyar Nijar. To madalla, da haka muka kawo ƙarshen zagayen farko na labaran, wanda a cikin sa kuka ji matuƙa manyan motocin dakon kaya a Najeriya sun rufe babbar hanyar da ke haɗa ƙasar da wasu ƙasashen Afirka saboda kisan mambansu da wani jami'in soja ya yi. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Gini ta gaggauta shawo matsalar cin zarafin manema labarai. A zagaye na biyu kuwa za ku je Iran ta rataye wasu mutane bisa zargin su da yi mata leƙen asiri.
RFI.
To kafin shirin ya ɗora, bari mu shakata.
Soyayya kala-kala ce, soyayya iri-iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san mai sonai. Samarin shaho hankali da samarin shaho ‘yan mata. ‘Yan mata ku duba sosai ku sa hankali ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku masu son ku da niyya kirki da ‘yan yaudara suna da dama su ne samarin shaho. Samarin shaho hankali da samarin shaho ‘yan mata. ‘Yan yaudara samarin shaho gani kice ake ma rogo in kin gane su sab sun shirya. Ga su wajenki wannan magana mai daɗi iya sha hankalin 'yan mata. Hatara yarinya in ba ki da dogon dubi da nazari da yin lissahi zan shirya gadar sarerau da kin hau da kin wada rame. Samarin shaho hankali da samarin shaho ‘yan mata. Soyayya maso wani cuta kowa ya san mai sonai mai son ka baya zaluntar ka in daɗi in wuya ga kutare nema yake duk sahe Allah ya kai ku wajen aure. Samarin kirki. Allah ya kai ku wajen aure. Samarin kirki. Eh, Allah ya kai ku wajen.
To da fatan 'yan matan an ji wannan nasiha daga jamhuriyar Nijar. To madalla, yanzu kuma labarin namu za su ɗora farawa da ƙasar Iran, inda mahukunta suka rataye mutane huɗu da kotu ta samu da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri. Hukuncin da ke zuwa ƙasa da makonni 2 bayan zartas da makamancin sa kan wani mutum da shi ma aka same shi da laifin leƙen asiri a cikin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Da safiyar yau Juma'a ne mahukuntan na Iran suka rataye mutanen huɗu, mambobin wata ƙungiyar 'yan zagon ƙasa mai alaƙa da Yahudawa a yankin arewa maso yammacin ƙasar da ke gab da iyakar Azerbaijan daga yammaci. Ma'aikatar shari'ar Iran da kanta ta wallafa batun aiwatar da ratayar a shafinta na Mizan. Mutanen da ta bayyana sunansu da Bafa Hanare da Aram Omari da kuma Rahman Farhazu, sai mace guda Nasim Namazi, waɗanda dukkaninsu aka same su da laifin aiki da sashen leƙen asirin Isra'ila Mossad. Shafin na Mizan ya ce mutanen huɗu sun kaddamar da yaƙi ne kan addinin Allah ta hanyar haɗa kai da Yahudawa. Haka zalika sun ƙalubalanci tsaron ƙasa da kuma cin amanar ƙasar. Har zuwa yanzu dai Iran bata amince da zaman Isra'ila ƙasa ba, dalilin da ya sanya ɓangarorin biyu takun saƙa a batutuwa da dama. Ko a ranar 16 ga watan Disamba sai da aka rataye wani mutum guda a lardin Sistan Balochistan bayan samunsa da yi wa Isra'ila leƙen asiri a cikin Iran.
Bayanai na cewa wasu daga cikin manyan kwamandojin Hamas sun isa Masar don tattaunawa a game da yadda za a samar da zaman lafiya a yankin Gaza. Bayan makonni 12 da aka kwashe ana tafka rikici tsakanin su da dakarun Isra'ila. Wannan balaguro na zuwa ne daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da barin wuta kan kudancin Gaza, musamman Khan Yunis, garin da ke zama mahaifar shugaban ƙungiyar na Hamas Ismail Haniyeh. Akwai dai fargabar watakila sojojin Isra'ila na da labarin fitar kwamandojin na Hamas, ganin yadda suka riƙa lugudan wuta ba ji ba gani a daidai iyakar Rafa da ke zama hanya ɗaya tilo ta fita ko shiga Gaza kan iyakar Masar. Wannan dai shine karan farko da Hamas ɗin za ta halarci wani zaman tattaunawa tun bayan barkewar yaƙin, abin da ake yi wa kallon wata nasara ko kuma ɗaukar hanyar samar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun Isra'ila sun buɗe wa manyan motocin dakon kaya da ke yunkurin shigar da kayan agaji Gaza wuta, sai dai kuma babu direban da ya rasa ransa. Kuda yake bayani, shugaban hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce har yanzu babu wani bayani a game da dalilin dakarun na buɗewa motocin agajin wuta, lamarin da ya tilasta wa direbobin tserewa don tsira da rayukansu. Bayanai sun nuna cewa jama'a sun yi tawa wasan kayan abinci kafin ya kai ga isa inda ake buƙatar sa. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta musanta wannan labari, tana mai cewa babu wasu bayanai ko hotuna da ke tabbatar da hakan, inda ta ce wannan bayani ne mai cike da farfaganda. To Rasha ta kaddamar da ɗaya daga cikin manyan hare-haren makami mai linzami kan Ukraine, inda ta kashe fararen hula 18 tare da raunata wasu fiye da 130 bayan ta kai hari kan wasu gine-gine da ke kudu maso yammacin birnin Kiev, kamar yadda hukumomin ƙasar Ukraine suka tabbatar. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da labari.
Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta ce babban harin da aka kai ta sama a ƙarshen shekarar nan ya nuna cewa bai kamata a yi maganar sulhu da fadar Kremlin ba, daidai lokacin da rashin tabbas ya tabbata kan goyon bayan ƙasashen yamma ga gwamnatin ƙasar. A Kiev, babban birnin ƙasar, akalla mutane uku ne aka rawaito sun mutu sannan 22 aka tabbatar sun jikkata bayan harin da aka kai kan wasu gine-ginen gidaje da suka rubta musu. Ministan harkokin wajen ƙasar Dmytro Kuleba ya ce miliyoyin al'ummar Ukraine sun farka da karar fashewar abubuwa, inda ya buƙaci ƙasashen ƙawance da su ci gaba da bayar da taimakon soja. Wata mata da ke zaune a birnin Kiev mai suna Mariya ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa aman fashewar wani abu ya tashi ta daga bacci, inda ta yi gaggawar neman mafaka a banɗakin ta. Rundunar sojin saman ƙasar ta ce ta harbo makamai masu linzami 87 da jirage marasa matuƙa 27 daga cikin jiragen sama 158 da Rasha ta harbawa ƙasar.
To ƙari kan wannan labari shine yadda masana suka tabbatar da cewa ruwan wutar da Rasha ta yi akan Ukraine shine mafi muni da ta taɓa yi tun bayan barkewar yaƙin shekaru 2 da suka gabata. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa a yau kaɗai Rasha ta jefa makamai masu linzami guda 122 kan sassan Kiev. Wannan hari dai ya halaka mutane 18 kamar yadda kuka ji, tare da halaka wato jikkata mutane da dama da kuma rusa manyan gine-gine. Yajin aikin likitoci a ƙasar Jamus ya fara galabaitar da jama'a, kasancewar ya zo ne lokacin da ake fama da tsananin sanyi.
Bayanai sun ce ɗaruruwan cibiyoyin lafiya sun kasance a rufe a sakamakon yajin aikin da likitoci suka ce ba za su koma ba har sai an yi musu ƙarin albashi. Sai dai ta ma'aikatar lafiyar ƙasar ta yi watsi da buƙatar likitocin, tana mai ganin babu wani dalilin yi musu ƙarin albashin. Gwamnatin ƙasar ta shawarci jama'a da su yi amfani da cibiyoyin lafiya da ke ba da agajin gaggawa kafin lokacin da likitocin za su koma bakin aiki. Yajin aikin likitocin ya zo ne a daidai lokacin da ake ƙara samun rahotannin masu kamuwa da cutar COVID-19 da sauran cututtukan da suka shafi numfashi a sakamakon tsananin sanyi. To ƙarfe wato 5 da mintuna 35. Lokaci ne na labaran tattalin arziki da kasuwanci, ga Nasir Sani ya shigo.
To, sannu da aiki.
Barka da isowa.
Yau ina ɗauke da ɗan bayanai ne dai wanda suka shafi Yawwa.
kuɗaɗe.
To, za mu fara da wanda yake bayyana cewa an samu hauhawar farashin ababe a Najeriya a cikin watanni 11, wanda kuma shi ne mafi tsanani a cikin shekaru 18. Wanda ya sa aka ɗora ko kuma aka sanya matsin lamba akan babban bankin ƙasar na ganin cewa ta yi duk mai yiwuwa na ganin cewa an samu mafita akan wannan al'amari. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta kuma bayyana cewa wannan matsin ya sanya tashin farashin ababe da jama'a ke da buƙata zuwa kashi sama da 28 a watan Nuwambar da ya gabata. Rahoton ƙididdiga, wato hukumar ƙididdiga ta Najeriya, ya bayyana cewa tun a watan Agustan shekara ta 2015 raba da Najeriya ta fuskanci irin wannan hauhawar farashi.
To fa.
To kin ga kuwa an yi
Dole a ga sosai kuwa ai kamar a gurin 'yan Najeriya wannan labarin ba wani abu ne tunda sun saba gani inda hauhawar ƙwarai da gaske farashin kayayyaki ne.
To sai kuma wani labari da ke cewa duk da alkawarin da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi na karkata tattalin arzikinta daga dogaro da man fetur da ake fitarwa zuwa ƙasashen da ke buƙata. Bayanai da ake da su sun bayyana cewa har yanzu al'ummar ƙasar ta kasance ƙasa da guda, wato ƙasa da guda ƙasa da ta guda da ta dogara da fitar da ɗanyen mai a matsayin wata babbar hanya kuɗaɗen shigarta.
samar da kuɗaɗe ko
Idan dai za a iya tunawa, babban wato shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a lokacin da yake kaddamar da yaƙin neman zabensa a bangarori daban-daban ya jaddada ƙudurinsa na haɓaka harkokin tattalin arzikin fa na Najeriya wajen samar da ingantaccen arziki domin ci gaban ƙasar, amma kuma har yanzu shiru fa kake ji.
Kwarai da gaske, malam ya ci shiruwa ba in ji Hausawa.
To Allah ya kyauta. To sai muka kuma tsallaka Kenya, labarin tattalin arzikin nasu na cewa ci gaban hauhawar farashi, kin ji fa, na kayayyaki a ƙasar da ake samu ya ɗan ragu zuwa kashi sama da 6 dai.
Abin ya yi hannun riga da bayanan da suke fita daga Najeriya kenan.
Yawwa, to shine kuma a cikin wannan watar na Disamba kenan da muke ban kwana da shi. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta wato ta sanar da cewa hauhawar farashin kayayyakin a ƙasar ya ɗan ragu zuwa wannan kashi 6% kenan a shekarar da muke ciki a wannan wata, wadda kuma wannan ya nuna cewa ƙasar ko kuma hukumomi sun tada wato sun tashi sun ɗaura ɗamara na ganin cewa hakan ya samu.
Kwarai da gaske.
A wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta Kenya ta bayyana, wato KNBS kenan, ta fitar da wasu bayanai da ce cewa a wata-wata ana samun hauhawar farashin kayayyaki da ya kai ƙasa da ɗaya a irin ƙoƙarin da suka yi kenan na ganin cewa an kakkaɓe wancan
matsalar tashin farashin kayayyakin ba.
Yawwa, to kin ga inda Najeriya za ta yi koyi da haka ya kike gani.
Da 'yan ƙasar sun dara.
Yawwa, sai a kurɓa mai, sai ki je gurin mai shayi a ce miki fetur zaka sha.
Lalle lalle dai kam.
To sai kuma kamfanin dillancin labaran China kenan, inda ya labarta cewa an yankewa wani tsohon mataimakin shugaban hukumar kula da harkokin banki na ƙasar hukuncin ɗaurin rai da rai.
To.
Kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta rawaito, wanda shine hukunci na baya-bayan nan a yaƙi a ƙoƙarin cin, wato a ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa da ƙasar take Wanda ya yi tsanani sosai.
Mafi tsanani kenan. ake yi. Ka san ai yana sauka daga muƙaminsa jami'an tsaro suka yi caraf suka cafke shi.
Suka yi ram da shi ta bakin mutanen.
Gaskiya ne.
To a shekara ta 2012 ne ƙasar ta ƙaddamar da wani gagarumin shiri na yaƙi da cin hanci da rashawa bayan hawan shugaba Xi Jinping kenan Kan mulkin ƙasar, wadda kuma wato kin san ɗan jam'iyyar communist ne, 'yan gurguzu kenan, wadda kuma ba sa wasa fa da irin wannan abubuwa.
Sosai kuwa, babu cin hanci da rashawa a cikin al'amarin su. Mun an gaishe ka, ko ce mun gaishe ka, Nasir Sani.
To na ansa da yawa.
To madalla, yanzu kuma sai ra'ayoyin ku masu sauraro.
Masu sauraron sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, barkanku da wannan lokaci. Nasiruddin Muhammad ke farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Kamar yadda kuka sani, duk ranar Juma'a muna ba wa masu sauraron mu damar bayyana ra'ayoyinsu kan maudu'in da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Haka take ma a wannan rana. Za mu fara da ra'ayin malami na farko, wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Hassan Albasari Abu Afan tare da Kwamarar Ahmad Affan Bajoga Firis Abdulmalik Alkatanganawi tare da Hassan Adamu Lafiya da ke nan cikin garin Potiskum, muna muku fatan alkhairi, fatan kun gabatar da sallar Juma'a lafiya. To alhamdulillah, gidan rediyon Faransa a yau Juma'a kuke ba mu ra'ayi na kankin kanmu. Yau dai mun shigo wannan ra'ayi ne zai zama kuma kamar ra'ayinmu na ƙarshe a cikin wannan shekara mai karewa na 2023. To fitintunin da muka fuskanta a cikin wannan shekara mai karewa, Allah kada ya ƙara maimaita mana, ya masanya mana da abin da ya fi alkhairi. Haka zalika kuma kamar shugabanninmu daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan kamsila, kan mai unguwa, kan dagaci, to dukkanin su muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya sa su sauke nauyin da yake rataye a kansu. Kuma wannan shekara da za mu shiga sabuwa, Allah ya sanya dukkanin alkhairin da ke cikin wannan shekara, Allah ya sabunta dukkanin al'umman annabi da shi.
Sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa, mai magana Ali Raf Kana Gashuwa, babban odita janar na Muryar Talaka na Najeriya. Yau zan bayyana ra'ayina ne a wannan ƙarshen shekara. Najeriya mun ɗan samu problem da yawa na kashe-kashen mutane a arewacin Najeriya masu ibada, daga kan zuwa Maulidi, daga kan Kirsimeti. Ta wannan babban abun baƙin ciki ne. Ya kamata gwamnati ta yi mai yiwuwa wajen kare rayukan mutane da dukiyarsu. Wannan kashe-kashen ya kamata Najeriya tsaida su haka. Gwamnati ta yi mai yiwuwa. Gwamnati ya kamata gwamnati ta zama mutanen kirki wanda za ta kare al'umma da dukiyarsu, ba ta bari a ringa kashe al'umma ba. Wannan babban abun baƙin ciki ne a ce mutane ana kashe su kamar ran tumakai. To ko tumakai ma in a Ture ne ai za a bi musu hakkinsu. Ko kuliya in ka ci mutuncin ta Ture za a ci. To ya kamata a ringa hukunta mutane. Daga Alraf Kana Gashuwa.
Sashen Hausa na gidan Rediyon Faransa, sunana Hassan Dogon Faci daga nan karamar hukumar Batsari da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke ba mu dama a yau Juma'a muna tofa albarkacin bakinmu mabambanta. A yau ina so in yi magana akan halin da ƙasarmu Najeriya ta shiga a cikin shekarar da take neman karewa ta shekara ta 2023. Babu shakka al'ummar ƙasar Najeriya mun ga abubuwa iri-iri waɗanda ba ma fatan Allah ya sake maimaita mana irinsu. An ce in ana ta nauyin noma ba a ba da zakar dame. To yau mu dai addu'a ce za mu yi. Shekara mai zuwa wadda za ta kama gobe insha Allah ko jibi, to muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya alkhairan da ke cikin wannan shekara Allah ya tabbatar mana da su, ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikin wannan shekara. Sannan zan yi kira ga al'ummar jihar Katsina da mu ƙara taimaka mu gwamnan mu da addu'a, gwamna Malam Dikko Umar Radda, akan yanda yake mai da hankali wurin ganin al'ummar jihar Katsina sun samu mafita a duk hali, a duk fannoni daban-daban. To yana da kyau mu yi addu'a, mu ƙara mu taimake shi da addu'a, domin mun san cewa akwai waɗanda ba sa son wannan abin da yake yi. To Ubangiji Allah ya mana maganin su.
Sashen Hausa Radio France International. Suna na Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina, Najeriya. Muna godiya da damar da kuke ba mu muna faɗin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, musamman a ranakun Juma'a. Zan yi amfani da wannan dama ne in yi tunasarwa ga ainihin sanata ɗinmu mai wakiltar Funtuwa Zone, Alhaji Muntari Ɗan Dutse, akan gyaran hanyar mu da ta tashi daga layin na Bukka zuwa Dutsen Reme da kuma wadda ta tashi daga layin na Bukka zuwa Funtuwa. Domin waɗannan hanyoyin gaskiya sun yi matuƙar lalacewar da dole ne sai gwamnati ta sa hannu akan gyaran waɗannan hanyoyi, domin duk shekara kusan jama'an gari ne ke taruwa da ƙarfinsu da dukiyarsu suna gyaran wannan hanya. To lalacewa ta kai ga Dole sai an nemi taimako ga ainihin mahukunta. To muna kira gare shi da ya taimaka yawa Allah ya gyara mana waɗannan hanyoyi da suka tashi daga waɗannan anguwa tamu zuwa waɗannan garuruwa. Da fatan Allah sa wannan kira da na yi ya kai ga kunnuwan wanda na yi domin shi, da Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Rabiu Nuhu na Buka daga karamar hukumar Bakori, ku tashi lafiya.
Sashen Hausa Radio Faransa International, mai magana Mai Lambu Mai Arsenal Karofi, lafiyar jihar Nasarawa. To, yau zan yi tsokaci akan gada da yake Kofan Kaura. Ina kira ga manyan attajirai da ƙananan attajirai da suke jihar Nasarawa. Dan Allah da Annabi su taimaka mana, saboda wannan gada in an ce maka an shiga damuna, gaskiya yayan ba sa samun daman tafiya makaranta. A taimaka saboda girman Allah, domin in manyan attajirai da ƙananan attajirai sun yi yunƙuri in taimakon yin wannan gada, insha Allah gwamnatin jiha za ta shiga cikin wannan taimako na yin gada dumu-dumu. Allah Ubangiji ya kawo mana wanda zai share mana hawaye, domin yin wannan gada gaskiya saboda Allah ba karaman kawo mana cin gaba ne a jihar Nasarawa zai kawo ba, musamman na yayanmu da jikokinmu a wannan site din. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah kuma ya kawo mana masu wannan yunkurin ɗauki. Nagode Radio Faransa International, mai magana Mai Lambu Mai Arsenal Karofi, lafiyar jihar Nasarawa, ku tashi lafiya.
Kada a sha'afa, ana tare da sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International cikin shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana mana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba kamar haka: +2347066356641. Sai kuma malami na gaba.
Mai magana shugaban ƙungiyar Muryar Talaka reshen karamar hukumar Mani, jihar Katsina, Najeriya, Kwamarar Tasu Iliyasu Magami. A muna mika saƙon godiya ga ɗaukacin ma'aikatan gidan rediyo Faransa International a bisa gudunmuwar da suke ba mu wajen ba mu dama mu tofa albarkacin bakinmu akan al'amura daban-daban a sassa daban-daban na duniya. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, kun ba mu damammaki masu yawan gaske domin aika sakonninmu akan abubuwan da ke faruwa a duniya a sassa daban-daban. To muna godiya ƙwarai da gaske. A Allah ya kawo mu shekara ta 2023, gashi har Allah ya kawo mu ƙarshen shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ganin ƙarshen shekara ta 2024 mai zuwa, kuma ya sada mu da alkhairi, ya ainihin kawo mu ci gaba da tattalin arziki da kuma magance mu matsaloli da suka shafi tsaro da sauransu. Na gode Radio Faransa International, ku tashi lafiya.
Kwamar Nasiru Ma'azu, kakakin Shinkafi daga jihar Zamfara. To alhamdulahi, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, muna godiya gare ka bisa ga aminta da kai na ba da garaɓasa ga ma'aikatan gwamnati, wanda yake yanzu ma'aikatan gwamnatin jihar sun fara jin alert ga akawun ɗinsu a matsayin garaɓasa na ƙarshen shekara. So muna fatan su ma malaman firamare da ƙananan hukumomi insha Allahu su ma za su ji alert ɗin. So sannan kuma muna kira gare ka mai girma gwamna, da Allah a yi ƙoƙari a ga cewa an yi sabon tsarin albashi ga malaman firamare da kuma ma'aikatan ƙananan hukumomi, wanda yake a halin yanzu ba su amfana da kowane irin sabon tsarin albashi tun wanda an kai baya har zakuwa yanzu. So muna fatan cikin tsare-tsaren ka na inganta aikin gwamnati, su ma waɗannan ma'aikata ɗin za su shiga cikin sabon tsarin albashi domin ƙara ƙarfafa aiki da kuma tabbatar da natsuwa da kuma jin daɗin ma'aikata.
Kum gidan Radiyon Faransa. Mai magana Asumana Abubakar Bahari, mutunan Tabo take bayan tsanna. To mun ji ƙasar Benin ta buɗe farkinta ga 'yan Nijar, ko da shike wasu daga cikin 'yan Nijar mun ji sun yi tutsu suna zuƙurin zuciya. To wannan abubuwa na wanda aka cusa ma wasu daga cikin 'ya'yan Nijar tun sa'ad da Nijar ta kauce daga hanya. Kuma mun ji wasu suna batun jirgi na ƙasa wanda aka yi hanya daga Kano zakkuwa Maraɗi, wannan zai taimaka, amma fa ƙiyayya da sauran abokan hulɗa na da ba abin ƙwarai ne ba. Kuma mu har mun ji suna batun kawo batun ƙasashen arewacin Afirka irin su Algeria, su Maru. To wannan su bar marmarin sayan kankan ma, kuma su bar yin marmarin wanka da zawo don ganin hadari. Sai an ji ku.
Gidan Rediyon Faransa, mai magana Ibrahim Mai Wankin Hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Niger. Alhamdulillah, rana makamata yau muna muku godiya da fatan alkhairi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna fatan Allah ya ƙara mana danƙon zumunci tsakaninmu da ku bisa ga dama da kuke ban faɗa albarkacin bakin mu rana ta Juma'a irin ta yau. Ni a kullum a kowane lokaci ina tafe ne da tunatarwa ga shugabanninmu da suka mana alƙawarin gyaran hanya, aikin hanya da ya kama daga Ibbi zuwa da ta wuce zuwa Kanya.
Ina ƙara tunatar da ainihin shugabanninmu don Allah kar su manta da wannan alƙawarin, domin sabida a ƙaramar hukumar Mashegu ga baki ɗayanta babu wata hanya da ake fita da amfanin gona sama da wannan hanyar da ta taso daga Ibbi zuwa da ta wuce zuwa Kanya. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa saƙonmu ya isa ga kunnuwan ainihin waɗannan shugabanninmu na jihar Neja.
Sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa, sunana Aliyu Muhammad Asfalani Marada daga jihar Zamfara a Najeriya. Gidan Rediyo Faransa, a yau Juma'a zan amfani da wannan dama ne domin yabawa tare da jinjina rundunar 'yan sandan jihar Kano akan namijin ƙoƙarin da suka yi wajen zakulo masu saye da sayar da mutane a jihar, musamman ma waɗanda suke safarar mutane daga jihar Kano zuwa jihohin Legas da Anambra da sauran jihohin kudancin Najeriya. A gaskiya hakan abun ayaba ne ƙwarai da gaske, kuma yana da kyau rundunar 'yan sandan jihar Kano da ma sauran rundunonin 'yan sandan Najeriya su mai da himma wajen ganin sun binciko ire-iren waɗannan wurare, kasancewar akwai su ba wai a iya jihar Kano ɗaya ba ne, domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta ɓata ƙananan yara da ake samu a Najeriya. Fata da addu'a mu Allah shiryar da al'ummar mu. Tashi lafiya Radio Faransa, Aliyu Muhammad Fulani Marada daga jihar Zamfara a Najeriya.
Mai magana Abubakar Kawu Girgir. To albarkacin wannan rana ta Juma'a da kuke ba mu damar faɗar ra'ayin kanmu da kanmu, zan yi amfani da ita wajen jinjina da yabo ga tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya kuma sanata mai wakiltar yankina na Yobe ta Arewa, Sanata Ahmad Lawan, bisa wannan ƙoƙari da ya yi na rabawa matasan yankinmu wasu motoci, wasu keke napep, wasu kuma mashin mai bodi da kuma wanda suka samu mashin mai kafa biyu da shauran abubuwa domin taimakawa matasan wajen dogaro da kansu ta fannin dogaro da sana'o'in kansu da kansu. Babu shakka wannan namijin ƙoƙari da Sanata Ahmad Lawan ya yi ya kai a yaba masa. Muna kuma fatan Sanata Ahmad Lawan zai ci gaba da yin irin waɗannan abubuwa, musamman a riƙa taɓa kowanne ɓangare waɗanda suka samu a baya ya zamana a gaba wasu ne za su samu domin abin ya shiga ko'ina. Na gode Radio Faransa International, ku tashi lafiya.
Salamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim Tsamama, amma wannan kira ni a kiran kuna daga nan garin Tansile, a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Zan yi tsokaci game da dangance da gwamnatin Benin da yanzu suke ce ya gyara da gwamnatin Nijar shina kame-kame, yanzu a dawo mu koma ɗaukar kayayyakin mu nan Benin. To mu dai ya riga ya makara, mun riga mun gyara, yanzu da Togo muke ɗauko kayan mu muna shigowa ta Burkina mu shigo Nijar. Komi ya wadata dan mu. Su zamna da kayayyakin su, ba mu buƙatar nasu, tunda mun gane manufofin ita Benin inda ta sa gaba, ta bi baran da wasu can dan ta gyara musu rai, mu ta bata mana rai. To mu ba mu Togo komi ba, kuma Allah shi sa wannan dangantaka da gwamnatin mu da na Togo sun ga kulla, Allah sa ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara ƙarfafa. Radio Faransa ne muku fata alheri. Mai magana Hashim Tsamama ne a kiran kuna daga nan garin Tansile a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. RFI, a tashi lafiya.
Sashin Hausa Radio Faransa International, Assalamu alaikum. Mai magana Ibrahim Maitireda daga nan Shahu, karamar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa. Kamar yadda yake bisa al'ada, ranar Juma'a rana ce da kuke ba mu dama muke bayyana ra'ayoyinmu ko kuma abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Muna yi muku godiya da irin wannan dama da kuke ba mu. Ina so kuma in amfani da wannan rana domin yi yabo ga shi gwamnanmu na jihar Jigawa da kuma haɗin gwiwar gwamnatin tarayya dangane da rabon tallafin kayan noman alkama da ake ƙoƙarin kammalawa kwanan nan. Hakikanin gaskiya wannan tsari yana da kyau kuma mun yaba da shi, sai dai kuma gyara wanda ba za a rasa ba, wanda yake ya kamata a ce irin wannan duk lokacin da za a ba da irin wannan tallafi wanda ya shafi na noma, ya kasance a ce ana sirkawa da masu unguwanni da digatai a ciki, wanda su ya kamata su ringa kawo jama'a, don mafi akasari za ka ga in an tashi wannan rabo, talaka na ƙauye wanda shi yake noma, shi ya san matsalolin noma, bai cika amfana da irin wannan tsare-tsare ba. Saboda haka nake kira ga su masu ruwa da tsaki da wannan harka, to ya kamata a ce ko ta hanyar masu unguwanni ne ana bi domin a ga cewa talaka na ƙauye yana amfana da irin wannan tsare-tsare. Na gode Radio Faransa International. Ibrahim Mai Tireda ne daga nan Shahu, karamar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Yau Juma'a ra'ayina shine dangane da cece kucen zarge-zargen da ake yi ma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Emefiele, ana zargin shi da buɗe akawun akawun barkatai da manyan kuɗaɗe. So waɗannan zarge-zarge sun daɗe ana yawo da su a Najeriya. So ba kwamiti na mutum guda ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya ta naɗa ba, ya kamata a naɗa kwamitin majalisar tarayyar Najeriya da jami'an tsaro da Hukumar EFCC da ICPC da dukkan wasu hukumomi na shari'a a Najeriya, ya kamata a ce an naɗa kwamiti domin a yi bincike mai kwari, a sanar da 'yan Najeriya irin taɓargaza da Emefiele ya yi domin a hukunta shi.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau, a madadin duk wanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin, da ma sauran abokan aiki a nan sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, musamman injiniyan namu a yau, Ibrahim Tukur Kefi, da ya haɗa mana wannan shiri. Ni Nasiruddin Muhammad da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
To madalla, da wannan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu ja labulen shirin muna taya editan sashen Hausa na Radio France International RFI kenan, Bashir Ibrahim Idris, murna a game da ɗaurin auren 'yarsa Khadija Bashir Ibrahim da kuma angonta Abdulbasit Yakubu Al-Mustapha, wanda za a yi a wannan Asabar a garin Jos kenan da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Hayatul Islam da ke 'yan rogo na bayan jami'ar garin Jos a jihar Plateau ta tsakiyar Najeriya. Muna fatan Allah ya bada zaman lafiya. To a cikin labaran kun ji matuƙa manyan motocin dakon kaya a Najeriya sun rufe babbar hanyar da ke haɗa ƙasar da wasu ƙasashen Afirka sakamakon kisan mambansu da wani jami'in soja ya yi. Majalisar Ɗinkin Duniya kwata buƙaci Gini ta gaggauta shawo kan matsalar cin zarafin manema labarai. Kana Iran ta rataye wasu mutane huɗu bisa zargin su da yi mata leƙen asiri. To a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, musamman Khamis Sali wanda shine tattara labaran da tallafin kafitanin abokanan aiki. Ibrahim Tukur Kefi shine sarrafa mana na'ura. Sunana Rukayya Abba Kabara da na gabatar ke cewa wassalamu alaikum, mu kasance cikin ƙoshin lafiya, sai an ku.